Labaran Northern Hibiscus da DW Hausa ta tsara.
A labaran namu na wannan lokaci za ku ji cewa 'yan Najeriya miliyan 133 ne ke cikin tsananin talauci, in ji wani sabon rahoto. Hukumomin Ghana sun janye kalamansu na hana 'yan ƙasar ziyartar birnin Abuja na Najeriya saboda rashin tsaro. 'Yan Najeriya na mayar da martani kan wani sabon lallen tambarin Tinubu da Aisha Buhari ta wallafa a shafinta na Instagram. Duk a cikin labaran za ku ji cewa hukumomi a Najeriya sun haramta sayar da fina-finan Indiya da ake fassarawa zuwa Hausa. An samu ƙarin bayani akan kofur ɗin sojan nan da ya kashe babban janar na soja a Legas. Yanzu kuma ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta fitar da musanta wani labari da ke cewa ta gargaɗi 'yan ƙasarta kan zuwa Najeriya. A yammacin Laraban makon nan ne dai waɗansu da suka yi ikirarin jami'ai ne na gwamnatin Ghana suka shawarci 'yan ƙasar da su gujewa zuwa Abuja in dai zuwan bai zama dole ba. Sai dai kuma a sanarwar da hukumomin ƙasar suka fitar a safiyar Alhamis ɗin nan sun ce wannan sanarwa bata inganta ba kuma bata fito daga wajen mahukuntan ƙasar da ke da kyakkyawar alaƙa da gwamnatin Najeriya ba. Hukumar ta ce fina-finai ta ƙasa a Najeriya ta haramta sayar da fina-finan da ake ɗora musu murya a fassara su zuwa harshen gida Najeriya daga harsunan ƙasashen waje irin su Indiya a dukkanin faɗin ƙasar. Jami'in hukumar mai kula da shiyar Arewa maso yamma, Alhaji Umar Fage ne ya bayyana hakan a yayin wata hira da mujallar fim a ofishin hukumar da ke Kano. Umar ya ce ya zama wajibi jami'an hukumar su bazama lungu da saƙo inda ake gudanar da aikin fassara waɗannan fina-finai na ƙasashen waje, domin dama tuni doka ta yi haramci da yin hakan. Hakan na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da gidan rediyon Faransa ya tattauna da jarumar Kannywood Jamila Nagudu, wadda ta koka akan yadda zuwan fina-finan Indiya Hausa ke kashe sana'ar fim a ƙasar Hausa. Uwar gidan shugaban Najeriya Hajiya Aisha Buhari ta wallafa wani hotonta da ke nuna tafin hannayenta cike da ƙunshi mai tambarin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar jam'iyyar APC na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Hoton da Aisha Buhari ta wallafa a shafinta na Instagram tuni ya fara janyo cece-kuce, inda cikin sa'a ɗaya da wallafa hoton mutane sama da 2,000 suka nuna sha'awar su ga hoton, a yayin da dubban 'yan Najeriya suka ɗauki hoton suka fara sanyawa a shafukan suna Facebook. Suna yin tsokaci kala-kala inda suke bayyana matsayarsu kan ko za su zaɓi Tinubu a zaɓen da ke tafe ko kuma a'a. Kuna sauraron labaran Northern Hibiscus wanda DW Hausa ta tsara tare da ni Abdullahi Garba Jani. Wani kofur na soja da tuni yake tsare a hannun rundunar sojin Najeriya ya kashe Brigadier Janar O.A. James a wata cibiyar gudanar da ayyukan soji da ke Lagos. Gidan talabijin na Channels ya ce kofur ɗin mai suna Abayomi Edun ya bankaɗe janar ɗin da mota ne a yayin da babban jami'in na soji ke kan hanyarsa ta zuwa masaukinsa. Rahotanni sun ce ƙaramin sojan ya fito ne daga gidan giya bayan ya yi mankas ɗinsa, sannan ya shiga motarsa ya shiga tangal-tangal da ita a bariki har sai da ya zo ya bi ta kan marigayin. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce kimanin 'yan ƙasar miliyan 133 ne ke cikin tsananin fatara da talauci a sassa daban-daban na ƙasar. Hukumar ƙididdiga ta ƙasar ce ta sanar da wannan alƙaluma a yayin da take ƙaddamar da sakamakon binciken da ta gudanar kan talauci a wannan Alhamis ɗin. Hukumar ta ƙididdiga ta haɗa gwiwa da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran waɗansu hukumomi kafin samun tabbacin yawan adadin 'yan Najeriya da ke cikin ƙangin talauci. Masu rahoton sun ce sun yi la'akari da harkoki na kiwon lafiya da walwalar jama'a da ilimi da tsaro da rashin aikin yi kafin gano cewa kaso 63 cikin 100 na mutanen Najeriya na cikin fatara. Wani dattijo mai suna Musa Suleiman ya kai wani matashi mai suna Umar Salisu da ke tuka babur ɗin a daidaita sahu wata kotun shari'a da ke zamanta a Rigasa, jihar Kaduna, bisa zarginsa da yi wa ɗiyarsa ciki. Mai ƙarar ya yi magana ta bakin lauyansa inda ya ce Salisu ya yi alkawarin auren 'yar tasa bayan faruwar lamarin, amma ya kasa yin hakan bayan ta haihu. Lauyan wanda ake ƙara ya musanta zargin, inda ya ce wanda yake karewa ba shi ya yi wa yarinyar cikin ba kuma bai yi alkawarin aurenta ba. Alƙalin kotun Abubakar Salisu Tureta ya ɗage sauraron ƙarar zuwa 5 ga watan Disamba mai kamawa domin masu ƙara su gabatar da shaidu. Ƙarshen labaran Northern Hibiscus kenan wanda DW Hausa ta tsara, ni ne Abdullahi Garba Jani ke fatan za ku kasance cikin ƙoshin lafiya.